Allah dai yana gani abin da kai ba daɗi. Ga ƙudiri na. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarinka yana da ɗamuni. Ƙudirina. Allah ma yana gani abin da kai bai yi ba. Ga ƙudirina. Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarinka yana da ɗamuni. Ƙudirina.
Amma wani irin ƙanshi nake ji mai daɗin gaske. Wai turare kika fesa ko kuma turaren wuta kika sa a ɗaki?
A'a, ko ɗaya. Ban sa turaren wuta ba, ban sa turaren ƙanshi ba. Zauna maka bayani. Wannan ba turaren ƙamshi ba ne ba, wannan ba turaren wuta ba ne ba. Wannan shine wanda ake kira Malato Beauty Product. Kamfani ne wanda suke da komi, suna da turare, suna da sabulai, suna da mayuka, komi na skincare suna da shi, babu abin da ba su da shi. Kuma ba wai sai fari zai amfani da shi ba, baƙi, fari, mace, namiji, babba, ƙarami, duk zai iya amfani da shi.
Kika ce Molato Company?
Molato Beauty Product.
A to lalle ni ma yanzu dole amfani da kayan kamfanin Molato Product ya kama ni.
Alhaji, Hajiya, ni ma a matsayina na mai gadi zan iya amfani da product ɗin Molato?
Baban Chinedu, me zai hana? Daidai kuɗinka daidai shagalinka. Za ka yi amfani da shi mana.
Gaskiya ne. Insha Allah zan yi ƙoƙari ni ma na sayi wannan product na Molato domin na dinga amfani da shi.
To shi kenan, na gode.
Zai nuna maka.
To shike.
Albishirinku maza da mata, wato sawun giwa ya taka na raƙumi. Malato Beauty Product. Wato kama daga sabulu da man shafawa kai da komi ma kuma da kowa zai iya amfani da shi. Malato soap na skin care, wato glowing oil kuma body scrub, wato Malato face cream, wato abin da ake nufi shine man fuska da kuma set na amare, sannan kuma da set ɗin gyaran gashi, babu abin da ba su da shi. Yawwa, na dawo gare ku 'yan mata, 'yan kwalisa da 'yan kwalliya da masu son fashion. Ina ƙara jaddada muku da cewa ku siya Malato Beauty Product Skin na wanka da na gyara fuska da na gyara jiki. Ku siya Malato Beauty Product domin gyaran jikinku da kyan fata da nagarta.
Muna ba da kowane ɗaya, sannan kuma muna ba da shi akan sari. Muna da branch guda biyu. Babban branch ɗinmu yana garin Lagos, sannan muna da branch na biyu a garin Kano. Wannan kamfani muna da CAC, sannan kuma muna da NAFDAC number. Mulato Beauty Product, siyan nagari bai da kuɗi gida.
Muna ba da sari akan farashi mai sauƙi, kuma muna ba da shi wadda kake buƙata single muna ba da shi. Insha Allah sai kun zo, customer mu masu albarka, muna muku welcome.
Me kake nufi? Kana nufin za ka sa kafa ka fita daga cikin gidan nan ba tare da ka sake ni ba?
Wallahi ba zan sake ki ba. Ciwo Allah, ciwo girman Allah. Ki sake ni na tafi ofis. Ba kya ganin kin ɓata min lokaci?
Wannan ba abin da ya shafe. Kawai malam, idan za ka ɗau takarda ta ka bani, kawai ka ɗau takarda ta ka bani, shine kawai magana.
Wallahi ba zan sake ki ba. Ki ma daina wannan maganar. Amma idan kina ganin ina ɗaga miki kafa shi yasa kike min abin da kika ga dama ko? Wallahi tallahi in baki sake ni ba ranki zai ɓaci.
Sai ka fita yanzu wajen aiki.
Nake gaya ma abokina, ƙasar rayuwa sai a hankali.
Abokina, baka sanin kayi kuskure a rayuwa sai wata babban dama ta zo ta kubuce maka. Gaskiya rayuwa akwai ƙalubale da yawa a cikinta.
Gaskiya ne abokina. Ina kamata ka fahimci cewa Ubangiji yana ara mana dama. To ba ma amfani da dama har sai daman ta ƙwace mana za mu gane wani kuskure. Ka fahimce ni?
So da yawa da ka samu ka rasa shi, sai ka kaman ba za ka ƙara samun abin da ya fi shi ba.
Ba ka zuwa makaranta. Yawo kawai kake yi. Ko? Ya yi kyau. Na san matakin da zan ɗauka a kanka.
To, Husna, lafiya da akwati a hannu?
Asibiti za ki je? Eh? Unguwa za ki? Wani akwatin ta me? Daga ina kike?
Taufik ne ya sake.
Taufik ya sake ki? Husna, lokaci yayi da ya kamata ki fice min daga cikin gida. Ki je can ki rayuwa da wanda kike tunanin ya fi na rayuwarki. Ki kama ki fice min da gida.
Kai haƙuri yaya, tunda na san cewa Husna ta aikata babban kuskure, amma bai kamata ka kore ta a gidan nan ba. Da abin da ya kamata. Amma ka
Yanzu da kake tunanin za ka kore ta a cikin gidan nan, ka kore ta ina za ta je? Hakuri za ka yi. In ta fita ta bar maka gidan nan sai ta shiga halin da ya wuce na baya.
Ka gafarce ni yaya.
Uwarka ce. Ka san dai ba a raba hanta da jini.
Kana ina ne? Ka fito inda muka saba haɗuwa mu haɗu. Mijina fa ya sake ni. Wallahi nake gaya maka. Ok, to shikenan, ka fito sai mu haɗu a nan.
Soyayya ruwan zuma ce, in ka sha ka bai masoyi. Akan ƙudiri na na ƙauna, ba zan so na yi san maso wani ba.
Wa alaikum salam. A'a, Faisal, ka shigo? Sannu Faisal.
Wallahi yau gaba ɗaya na je kwata-kwata ba a dace ba. Ni al'amarin ma har ya fara min tsoro wallahi.
To Faisal, ka miƙa lamarinka ga Allah. Ka miƙa lamarinka ga Allah.
Haka ne ma.
Dage.
Haka ne, amma gaba ɗaya abun ya fara tsorata ni wallahi.
To ka yi haƙuri, ka miƙa lamarinka ga Allah, ka dage.
Mom, kin san me nake so kuma yanzu?
Sai ka faɗa.
Dan Allah ina so ki siya min kwamfuta ne, kuma gashi na san baki da kuɗi. Ina so in ringa aiki da ita.
Ai dole sai an samo maka.
Allah mom.
Wallahi sai an samo maka.
Wallahi kin faranta min rai mom.
Dole za a yi ƙoƙari a samo maka.
Allah ya saka miki da alheri.
Amin Faisal. Amin. Allah ya taimaka.
To amin. Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
To Faisal, ga wannan ka ɗibo min ruwa a ciki.
To mom.
Sannu Faisal.
Ga ƙudiri na.
Abin da kake faɗa min a waya ya tabbata gaskiya ne.
To, wallahi ni ma Alhaji abin ya bani mamaki.
To duk yadda aka yi, ko lokacin da muke binne shi wani ya gan mu, shi yasa wannan lamari ya zama haka.
Hai! Yanzu me mafita?
Mafita guda ɗaya ne, duk hanyar da zan bi zan bi, don ba zai taɓa yiwuwa ina gina wannan ci gaban nawa shekara da shekaru wani rana ɗaya ya zo ce zai daƙile min shi ba, ba zai yiwu ba.
To, gaskiya ya kamata jiya da za ka yi, ka yi, domin wannan zai iya zamowa ka rasa duk wata dama taka. Ƙarke ma idan yana raye, wannan zai iya kawo ƙarshen rayuwanka.
Gaskiya ne. Wannan magana abin da ka faɗa min gaskiya ne. Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk hanyar da zan bi in ga cewa na daƙile wannan al'amari, zan daƙile shi. Kar ka damu, ka je.
To shi kenan.
Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarin ka yana da ɗamuni.
Kyan ƙudiri, kar kai kana tuno da ranar ƙarshe.
Kai, wannan ƙanshi haka Malam Mahmuda.
Wani irin ƙanshi kake faɗa Malam Awal ɗan Bello?
To kai tun da ka zo nan ai kai ma ka san ƙanshi kake kaman wani sabon ango. To wai menene sirrin?
Ah, Malam Awal, ai kai ma ka je ka nemi shahararren man shafa wannan mai suna Mai Tsakiya.
Kai Mai Tsakiya kuma, ai daga jin sunan wannan man shafawan kai ma ka san kalan naku ne na masu hannu da shuni.
A'a, haba Malam Awal. Ai wannan man shafawa kowa da kowa yana iya mallakan shi.
A'a, Malam Mahmud, kana so ka ce man shafawa Mai Tsakiya ya shiga cikin kantuna sako da lungu kenan?
Tabbas Malam Awal, ai bai tsaya nan ba Malam Awal, har cikin ƙauyuka da lunguna ya shiga.
To, masha Allah, ina masu siyan ɗaiɗai ko sari, wato ga dama ta zo gare ku. Shahararren kamfanin nan mai suna Mai Tsakiya Arewa Nigeria Limited ya zo da launukan man shafawa ƙanana kuma har da manyan kamar 500 gram, 250 da kuma 80 gram. To, ina 'yan siyasan mu, wato ga dama ta samu domin mutanen mazaɓan ka su ma su more roman demokradiyya, za ka iya zuwa kamfanin Mai Tsakiya domin kai ma ka more wannan dama. Tabbas kuma muna da manyan diloli a kowane sassa na ƙasar nan. Kuma domin neman ƙarin bayani sai ka tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka.
Muna nan muna jiran ku a kasuwa, siyan nagari mai da kuɗi gida, sai kun zo.
Kamar yadda mu sani, sawun giwa ya tadda na raƙumi, domin Bahaushe ya ce in ana dara fidda uwa ake, inda ba ƙasa a nan ake gardaman ya da kokawan. Albishirinku manoman nahiyar Afirka, ina manoman rani, ina manoman damuna.
Ga sahihiyar dama ta same ku. Shahararren kamfanin nan a nahiyar Afirka wanda ya kware kuma ya shahara a wajen kera nau'ikan amfanin aikin gona kala daban-daban, wato Yaris Metal Fabricate.
Yaris Metal Fabricate.
A Yaris Metal Fabricate lallai sun kware a wajen injin casan masara, farin wake, dawa, waken soya, gero, tamba, alkama.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da sunana Yakubu Abubakar, wanda aka fi sani da CEO na kamfanin Yaris Metal Fabricate. Ga masu buƙatan haɗa kasuwanci da mu, muna da ofisoshi daban-daban. Muna da shi a jihar Kaduna, a nan Lere Local Government Saminaka, sannan muna da shi a Lafiya, muna da shi a Adamawa, muna da shi a Kano, muna da shi a Taraba.
Domin kulla kasuwanci sai ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08061145780, ko kuma ku tuntuɓe mu a lamba 07038991091. Sai kun zo Yaris Metal Fabricate.
Yaris Metal Fabricate.
Kyan ƙudiri, kar kai kana tuno da ranar ƙarshe.
Abin da ka yo shi za a yi ma, lamarin ka yana da ɗamuni.
Ban ga amfanin ci gaba da ajiye wannan mutumin a gidan nan ba. In ban kashe shi ba ko na sake shi, zai iya tona mana asiri.
Ka ce mai daɗi?
Zai iya tona mana asiri in muka ci gaba da ajiye shi a gidan.
To a kashe shi kawai.
Allah dai yana gani abin da kai.
Wa ya nuna maka gidanmu kuma wa ya buɗe maka gidanmu ka shigo?
Kar ki mamakin haka. Saboda tsananin son ki da ƙaunarki da nake yi, hakan ya sa zuciyata ta bani gudunmawa wajen gano inda gidanku yake, har na samu damar shigowa.
Gaskiya ne, in dai haka ne zuciyarka ta kamu da tsananin soyayya.
Haƙiƙa ina matuƙar ƙaunar ki. Son ki da ƙaunar ki ya kai matakin da ba za a iya misalta shi da komai ba a cikin zuciyata.
Ina godiya, ina kuma alfahari da kai na.
Allah ma yana gani abin da kai ya bai yi ba.
Salamu alaikum. Faisal! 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 Ina Faisal ne? Na samo maka abin da kake so.
Wow. Yes, mom. Mom, na gode, Allah ya saka miki da alheri. Wow. Kai. Mom, na ji daɗi, na gode, na gode, na gode, mom.
Ka bari Faisal. A duniya. Kuma zai iya yarda ya rasa komai, amma ban da burin shi.
Mom, muddin ba zan iya cika miki burinki ba, menene amfanin ci gaba da rayuwana a duniya?
Bari in shiga in nuna maka wani abu. Wannan shine asalin mahaifinka. Ka sa ka gani. Faisal, inda ni na haife ka, to ka hana burin mahaifinka kar ya cika.
Bai yi maka amfanin komai ba. Ka duba wayanka, zan tura maka wani sako yanzu.
Subhanallah. Dama Hajiya Aisha na raye?
Yauwa, ranka ya daɗe.
Ibrahim, ina zuwa, zan kira ka.
Kayan nan fa har yanzu ba su zo ba, mutanen nan suna ta complain.
Wani irin kaya ba zo bayan na tura?
Salamu alaikum.
Menene ya faru ne?
Mai gida, gaskiya akwai matsala. Har yanzu fa kayan nan ba su sauka ba.
Sadiq, Minal, hold on, ina zuwa, bara duba da Allah. Tun da zuba na tura muku kayan nan. Ya kamata a ce samples ɗin nan tura. Kuna da gaskiya. It seems like kamar data na ne ta ƙare. Subhanallah. Da Allah. Da Allah, na hanka da riga a rubuta data, ina zan samu data da Allah?
Ka kwantar da hankalinka, in dai matsala ne na data, za ka iya sauke manhajan application ɗinmu mai suna Samu Naka Data.
Ka ce?
Samu Naka Data.
Ƙara faɗa.
Samu Naka Data.
To ni ma na samu nawa. Dan buɗe min wifi ɗinka in dandana arziki. Ai da ba a bori da sanyin jiki. Kai, hala. Wani irin data ne wannan kamar ana harba ta da rocket?
Samu Naka Data.
Kai, ai ko na samu nawa. Yau gashi nan. In yi rijista kenan. Bara'i. Alhamdulillah, masha Allah. Na samu na wallahi kuwa. Na gode maka.
Yauwa, sannan akwai bonanza mai ƙarfi wanda ga dukkanin wanda ya yi amfani da wannan application namu mai suna Samu Naka Data.
A ni ba ruwana da wani magana wani bonus, ni in dai data da ƙarfi irin yadda na gani haka.
Kai baka damu da bonus
ba ruwana da bonus, ni ba na son banza. Na gode. Abinda za a yi, Minal, koma kan aikin ke, zan tura miki kaya. Ka koma Sadiq, yanzu nan zan samu kaya. Gaskiya dai.
Samu Naka Data. Alheri ne.
A na ga alheri wallahi, ni ma na dandala alherin. Muna cikin alheri. Samu Naka.
Assalamu alaikum masoya, sunana Hassana Musa, wacce kuka fi sani da Samira Izzar So. Muna tallata muku sabuwar manhajar mu mai suna Samu Naka Data.
Sunana Abdullah Amdaz, the Excellency, the El Abuja, mawaƙin Hausa nahiyar Afirka. Ina muku albishir da marhabun da lale tare da gabatowar Saminaka Data. Saminaka Data data ce wadda ta sha bamban da sauran datocin da kuka fara amfani da ita. Abin da za ku yi kawai shine ku shiga website ɗinmu na ƙasan wannan bidiyo ɗin mai suna Saminaka Data, ko kuma ku shiga cikin app na Play Store naku, ku yi downloading manhajar Saminaka Data. Da zarar kun downloading wannan manhaja, ku shiga cikinta, ku yi rijista ta hanyar cike details ɗinta, saka suna, lambar waya da kuma shaida ta email. Da zarar kun yi wannan, ku riƙe referral code ɗinku domin ku tura 'yan uwan ku. Duk wanda suka yi rijista da link ɗin da kuka rijista tare da shi za su samu garaɓasa, kuma za ku samu garaɓasa. Samu Naka Data ta sha bamban ta ɓangaren farashi. Muna da farashin data Glo, MTN, Airtel, Nine Mobile da sauran data. Sannan ta hanyar Samu Naka Data za ku iya biyan bill na wutar kuɗin NEPA, sannan za ku iya biyan sauran bills da suka shafi DSTV da sauran satellite da kuke kallo. Samu Naka Data, ɗaya tamkar da dubu.
Samu Naka Data.
Samu Naka Data.
Sami Naka Data.
Samu Naka Data, Excellency na ce. To ayi kenan.